يحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraronmu a wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ahlul Baiti, shirin da a cikin shi muke tattaunawa akan wannan gida mai albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanin tarihin iyalan wannan gida mai albarka da sanin martabarsu da darajarsu da kuma haƙoƙinsu da suke rataye akan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri, mukan gayyato malama masana tarihin musulunci domin su mana fashin baki da ƙarin bayani akan maudu'an da muke tattaunawa a cikin wannan shiri. Kamar yadda muka saba, a yau ma muna tare da baƙonmu da ya saba bayyana a wannan shiri, shine Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud. Malam Abdulrahman, barka da shigowa wannan zaure namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan masu kallon mu suna biye da mu a cikin shirinmu da ya gabata, Malam Abdulrahman, mun fara bayani ne akan uwar muminai na Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, inda muka ji cikakkiyar nasabarta da cikakken sunanta da tasowarta da kuma aurenta, inda bayani ya kai mu zuwa ga bayani akan aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda ka fara bujuro mana da wasu maganganu da wasu masu tada ƙura daga cikin makiya addinin musulunci sukan yada da zimmar a cin zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma don su nuna tawaya ko su jingina tawaya zuwa gare shi, wanda kuma wannan ababe ne da suke ba su da dalilai ko hujjoji a kansu, kamar yadda ka fara mana bayani. To za mu so a yau ma ka ɗaura mana bayani akan inda ka tsaya a wancan shirin da ya gabata, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kamar da yadda ya gabata, yadda ka faɗa, zaman da ya gabata mu yi magana akan ita wannan baiwar Allah da aurenta na fari, da kuma yadda auren ya zo ƙarshe, da kuma aurenta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kuma ambaci manyan dalilan da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan auren, wanda kamar yadda aya ta nuna, wanda ita ce ma ƙarshe wajen yanke hukunci, likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya annabi ya auri wannan baiwa Allah ne saboda ya bata wancan tsarin da ake da shi na wato me ake ce mai wato tabanni. Ka ɗau ɗan da ba naka ba ka nasabta shi a gare ka, ya shigo cikin danginka, ya ci dukiyar da ba tashi ba, zai iya gadan ka. Wanda duk abubuwa ne da musulunci yana tsare wa mutane su. Ba zai bari
da ake kira adoption da yaren turanci.
Eh, da yaren turanci. A ga musulunci ba zai bari ka ci dukiyar da ba taka ba, ba zai bari ka shiga dangantakar da ba taka ba. Hakanan ba zai bari wato wanda yake ba dan wani wato wani dangi bai shigo cikin wannan dangin kamar ya zama dan dangin. A dai Allah yana kare zuri'an mutane da kuma dukiyarsu da kuma mutuncinsu. To wannan shi ne asalin dalilin. Mun yi dai bayani da yawa a zaman da ya gabata. To wasu mutane da suke da wasu miyagun wato manufofi game da addinin musulunci, wanda aslan dama su musuluncin nan ba sa san shi, kuma duk iya abin da su iya su ga cewa sun kawo mai matsala sukan yi.
Sun yi amfani da wannan abin da ya faru saboda su muzanta musulunci. Kamar dai da muka riga muka faɗa kafin mu shiga bayanin abin da suka yi, musulunci ya riga ya nuna wannan abin haramun ne. Saka maganar wai yanzu Zaid ya zama dan Annabi sallallahu alaihi wasallam bata mata so ba, ba dan shi ba ne. Kowa ya sani Zaid ibn Haritha ne, dan wato kabilar Bani Kalb.
Na'am.
Annabi kuma Muhammad bin Abdullah al-Hashimi al-Qurashi. Kaga ba su haɗin ma a dangantaka kwata-kwata.
Ƙwarai.
Haka Zaid tabbas ya tashi ƙarƙashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ba dan shi ba ne, dan uwa ne kawai gare shi a musulunci, kuma bararren bawan shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai ni'ima ya kuma kula da shi.
Na'am.
Haka saboda ka an riga an gama da wannan maganar. To waɗanda suke taso da ƙurar suna kawo ta ta fuskoki da dama, amma da babban manufar shine su ga cewa sun kawo musulunci matsala. Ta yaya za su kawo musulunci matsala? Shine su nuna shi wannan annabin sallallahu alaihi wasallam bai da wani abin da ya sa a gaban shi in ba aure ba, in ba mata ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Kaga ƙarshen zaman da muka yi da ya gabata an nuna abin da yake tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan mace manufar shi.
Ƙwarai kuwa.
Inda wannan ce manufar shi, akwai ma wanda suke nuna ma cewa gaba ɗaya ma musuluncin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi ne saboda ya samu ya tara mata da sauransu.
Subhanallah.
Wanda kuma kaga duk wanda ya san tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal ma ya san tarihin Larabawa, ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya auren mata 20 ba tare da ya ce shi annabi ba ne, ko ba wanda zai ga cewa ya wani abu, tunda abu ne open a jahiliya ka auri iya yawan matan da kake so.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Mun ga yadda ya yi shekaru da yawa a rayuwar shi bai yi wannan auren ba, mata ɗaya shi da shi shekara 25.
Sosai.
Sai bayan da ya kai shekara 50 ne ya auren raki. Galibin ko matan da ya aura wasu sun riga sun manyanta, irin kamar Nana Sauda, wasu galibin su gaba ɗaya duk wato zawarawa ne, wanda har bayan ya zama annabi ba kabilar da zai fuskanta ya nemi aure a ciki a hana shi saboda girman gidan da ya fito.
Ƙwarai kuwa. Da kuma matsayin shi ma a cikin al'ummar shi.
Matsayin shi a cikin al'umma.
Ƙwarai da gaske. Tun kafin aiko shi da annabtaka.
To kaga tun kafin tabbas aiko shi.
Ƙwarai kuwa.
Kaga duk wanda yana ƙara nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba.
Sosai.
Akwai hikimomi wanda mun ɗan yi bayanin wasu su, kuma malamai da yawa suna bayanin waɗannan hikimomi. To cikin abin da suke faɗa suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin da ya sa ya auri ita Zainab bintu Jahsh shine wai wata rana, kamar yadda suke faɗa kenan, ya kai ziyara gidan Zaid ibn Haritha radiyallahu an. Da ya je wannan ziyarar sai ya samu Zaid bayana. To yana bakin ƙofa haka yana tambaya ina Zaid haka da sauransu, sai iska ta dan yi wasa da labulan ɗakin Zainab. To da iska ta dan yi wasa da ita sai Annabi ya ganta.
A yadda suke faɗi kenan.
A yadda suke faɗi kenan, eh. To da Annabi ya ganta, har wata ruwayar a cikin ruwayoyin tana siffanta ta ga yadda take, irin da kyakkyawan mata ce da sauransu kaza kaza, irin dai wannan bayanan. Yana ganin ta sai ya ji santa ya ɗarsa a cikin zuciyar shi, ya samu kuma ya dasu sosai. Har wai yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda ya wannan halitta, ire-iren waɗanda ya maganganun
Irin waɗannan ruwayoyin da na ƙarya da suka ƙirƙira.
na ƙarya, eh. To sai suka ce wai da aka yi haka ne shine Allah subhanahu wataala shine zai da ya ji labari, sai ya ji annabi ya ji labarin cewa annabi ya yaba da matar shi, shine ya yi ƙoƙarin ya sake ta don annabi ya aure ta. Allah ya sauko da waɗannan ayoyin da sauransu cikin abin da suke faɗa ne. Wannan za ka same shi a littattafai da dama, za ka same shi a littattafan tafsiri, akwai a kutubun tafsir, akwai wasu littattafan hadisi za ka samu, wasu littattafan tarihi za ka samu. Kuma waɗanda suka zo bayan waɗanda suka yi waɗannan rubuce-rubucen, duk wanda yake da wata manufa ta cutar da musulunci yakan je ya yi waɗannan ruwayoyin ya zo ya fito da su don ya muzanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To amma Malam Abdulrahman, kafin mu yi nisa, zan so ka mana bayanin matsayin irin waɗannan ruwayoyin a cikin su waɗannan littattafai da ka ambata.
Eto duk wanda Allah ya sa yake da ido a kan karatukan musulunci da kuma littattafan da aka wallafa da tsarin da ake wallafa su, bai da matsala da irin waɗannan ruwayoyin ko da ya gansu a cikin wannan littattafan. Saboda littattafan musulunci akwai littattafan da suka sanya wa kansu wajibi cewa ba su sa komai a cikin littafin su ba sai abin da inganta.
Irin su kamar su Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Aga waɗannan sun sanya wa kansu wata ka'ida cewa duk abin da ka gani a iya ƙarshen fahimtar su hadisi ne ingantacce.
Na'am.
Sauran kuma malamai ba su ɗora kansu wannan wajibin ba. Su kuma sun ɗora kansu wani wajibi ne, shine za su tattara ma ilimin waje ɗaya. Ma'ana aikin shine kar a bar wani ilimi ya gudu, duk bar a tattaro waje ɗaya. Kai kuma mai karantawa, kai ne kake da aikin tacewa ka fitar da mara kyau da mai kyau. Alal misali, irin su tarih al-Imam at-Tabari, irin tafsirin shi, a ga manyan littattafai ne. Amma idan ka koma za ka samu ruwayoyi da dama wanda kana gani maka san wannan ruwaya ba ta inganta ba.
Na'am.
Amma su a tsarin su, kamar yadda muka faɗa, sun tattaro masu ne, kai ya rage kai aiki. Har ma Imam Tabari, kamar yadda in ka karanta farkon littafin shi, wato muƙaddimar da yawa littafin shi na tarih, yana cewa mai karanta wannan littafin zai iya samun wasu ruwayoyin da zai ga wato ba ingantattu ba ne, zai ga cewa ba su dace ba saboda kwata-kwata na ƙarya ne.
Na'am.
To abin da nake so ya sani shine ba mu muka yi sanadin zuwa wannan ruwayoyin ba, ma'ana ba mu ba ne muka ƙirƙiro su, a'a, inda muka samo labarin ne aka samu irin wannan. Kuma kaga zai ambata ma sanadi. A sanadi, in aka ce sanadi, danganan hadisi kenan.
Ma'ana jerin gwanon mazaje da suka naƙalto wannan ruwayar.
Misali a ce an wane, an wane, an wane, an karɓo daga wane, ya ji wane yana cewa, shi ma ya ji wane yana cewa, ya ji sahabi wane ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi kaza a gaban shi bai hana ba.
Ƙwarai.
Kaga wannan sanadin, to zai kama sanadin hadisi cikakke kamilan zai kama shi. Kai kuma abin da ya rage gare ka shine ka bi wannan sanadin ka tabbatar da wannan ruwaya ta inganta ko ba ta inganta ba kafin ka ɗauka kai amfani da ita. To a tsarin suna wancan lokacin wannan abu ne mai sauƙi, kusan duk wanda ya kai ya iya ɗauka wannan littafin ya karanta, to ya kai ya iya bin isnadin ya san cewa wannan ya inganta ko wannan bai inganta ba, duk wanda ya kai wannan.
Ma'ana da zaran ya kalli isnadin zai ga cewa akwai wane wanan nan kuma maƙaryaci ne misali. Saboda haka kaga automatically ruwayar shi ba a bar karɓa ba ce.
Makaryaci ne, ba shi ba a karɓa ba ce. Ko ba za ma ka kai ka ɗaure wannan littafin ba sai ka san irin wa'annan fannonin na ilimi.
Gaskiya ne. Shi yasa in ban manta ba akwai wata ka'ida da sukan kawo cewa wai man asnada faqad ahala wa man sakata faqad takaffal.
Faƙaɗa halar, tabbas tabbas.
Eh.
Ana duk wanda ya faɗa ma danganan shi, faɗa ma isnadin shi, to ya riga ya faɗa ma inda zaka je ka samu gaskiyar abin da ya kawo.
Gaskiya ne.
Wanda kuma ya shiru, to shi ya ɗau nauyin wannan abin, ya baka mizani, eh,
Ma'ana ya baka mizani kenan da zaka auna ka ga shin maganar ta inganta ko bata inganta ba.
kuma ta inganta ba. To kaga ma'ana kenan, in muka ɗau wannan magana ta Imam At-Tabari da ma sauran malamai da zaka duk manhajin su kenan, waɗanda ba su ɗora wa kansu su yi hadisin da inganta su kawo a littafinsu ba, kamar suna faɗa ma cewa bai halatta ka zo littafi na ka ɗaurewa kawai ka amfani da ita ba, ga isnadi nan na baka, ka bi shi ka tabbatar ya inganta tukunna kafin ka amfani da ruwayar.
Gaskiya ne.
In kuma ka ɗauka kai amfani da ita ba tare da ka tabbatar da inganta ta ba, to laifin ka ne.
Wannan laifin yana kan mutum.
In ka danganta Annabi ka ce ya ce kaza bina'an akan abin da ka gani a littafi na, to ka san laifin ka ne, ba laifi na ba ne, ni na tattara ma ilimin ne.
Gaskiya ne.
Tace shi da kuma tantance abin da ya inganta da mai inganta ba kuma aikin ku ne ko kuma na baya ko kai wanda za ka yi amfani da wannan abin da yake cikin wannan littafin.
Gaskiya ne. Kuma ai wani lokaci ma su kansu malaman za ga wasu sukan kawo irin waɗannan ruwayoyi ne don su bayanin cewa ba su inganta ba, don mutane su san su, kada su ruɗu da su su je su ɗauke su a matsayin abin amfani ko abin lura.
Sosai ma. Zai kama ingantaccen, sannan sai ya kama wanda bai da ingancin,
Ƙwarai da gaske.
don ka bambanci ga wanda inganta ga wanda bai inganta ba.
Sosai. Ƙwarai. Wani lokaci ma wasu sukan yi bayanin rashin ingancin da kansu.
Shi yasa sosai kamar irin Ibn Kathir haka,
Sosai, kamar irin su Imamu Tirmidhi a cikin sunan ɗin shi haka.
sunan ɗin shi, sunan sa'i haka, za ga su faɗa ma akwai rawi kaza da'ifi ne, ko irin su Imam Abu Dawud, duk suna irin waɗannan abubuwan.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai. Sosai.
Ma'ana dai bayan an tattaro ma kuma an baka mizan da zaka gane abin da inganta da bai inganta ba.
Ƙwarai.
To kaga adalci ga waɗannan malaman shine Kar ka danganta musu wani abu ko ka danganta littafinsa wani abu idan ka ɗauko shi ba tare da ka bi wannan diddigin ka tabbatar da ingancin shi ba. To wannan abin haka ya ci gaba da kasancewa a wancan zamanin, zamanin da ake da amfani da irin wannan ilimin. To da abubuwa suka yi nisa, aka zo zamanin da duk wannan ilimin ya riga ya yi bacci, ya mutu, ya yi rauni, ko musamman ma wanda bai wato ba ɓangaren shi ba ne ya ce zai shigo.
Ilimi ya yi rauni, himman mutane ta yi ƙasa.
Kamar misali yanzu ga wani wanda kwata-kwata ba abin da ya haɗa shi da ilimin hadisi, tana yi yana da wani ɓangare na ilimin addinin musulunci, amma da ilimin hadisi bai da kaso ko kaɗan a ciki, amma zai shigo ya shiga cikin littattafan hadisi ya yi linƙaya yadda yake so, ya zaro abin da yake so, ya haɗa abin da yake so. Shi yasa ma in kana karanta littattafan tarihi musamman da aka rubuta yanzu zaka dinga ganin cin karo da juna da sauransu. Kaga ana danganta wani abin da bai dace a danganta mai ba. Duk ba kuma ya kawo haka ba sai kasancewar ba sa amfani da wannan ilimin da malamai da suka wallafa littattafan suka wallafa littattafan suka kuma sashi ya zama mizanin wannan littafin.
Na'am.
To wannan shine matsalar da ake samu. Shi yasa da yawa ake danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan ruwayoyin da ba su cancanta a ce an danganta mai ba. To waɗannan su Imamu Tabari da sauransu da suka rawaito waɗannan ruwayoyin, su kaga ba su da laifi, sun riga sun fita, sun riga sun ba mu abin da za mu gane ingancin waɗannan ruwayoyin.
Na'am.
To amma ana amfani da wannan abun ko ba amfani da shi? A gaba a
Ƙwarai.
yi. Kowa ya taso kawai zai je ya yi mu abin da zai yi mu, sai zai yi lafka.
Sosai.
Wani ma zai iya gane ingancin. Ko kuma waɗannan rijal isnad ɗin, malamai ba su ƙyale ka ba kai ka je ka nemo tarihinsu, a sai da suka tara ma tarihinsu.
Sosai. An wallafa littattafai musamman a kansu.
A littafai masu ma wato masu mugun yawa ma, a irin su Tahdhibul Kamal, irin su Alkamil Ibn Adi, ga su nan.
Ƙwarai.
Hatta shi wannan littafin Imam Tabari din, an yi littafi na musamman akan rijalul Tabari waɗanda ba sa cikin wato sauran kutub. Wannan rijal ɗin shi da suke cikin tafsirin shi da tarih ɗin shi,
Ma'ana mazajen da suka zo a cikin ruwayoyin da ya kawo a cikin littafin shi babu su a cikin sauran littattafai da aka wallafa na mazajen da suke ruwaya.
wanda babu su a cikin sauran littattafai. Wannan duk amma ne saboda kar ka faɗa irin wannan tarkon, ka bi wato abin da ya dace. To daga baya da abubuwan suka wannan, kamar yadda na faɗa, waɗanda ba ɓangaren sa ba suka shigo, sai da abubuwa suka kwaɓe, sai ake ta danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ire-iren waɗannan abubuwan, wanda wani ma zaka ga musulmi ne amma ba zai ji kunyan bai danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai ya ga Zainab, ya ga wannan kaza kaza, wanda in ka bi hatta ayoyin Qur'ani zaka sun barantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan abu.
Ƙwarai.
In ka burwa kamar yadda za mu zo mu bi, tunda ya kamata a ce mu bi su, mu ga ruwayoyin, mu ga akan wannan mizanin da malamai suka bayar na a cikin littafin sun inganta ko ba su inganta ba. Idan ka duba hatta ayoyin za ga sun barantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan.
Na'am.
Al misali, Allah subhanahu wataala inda yake cewa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, su a cikin ruwayoyin da suke kawa suna cewa ai abin da Annabi ke boyewa shine ƙaunar da yake wa Zainab.
Subhanallah.
Me Allah ya bayyana? Allahu mubdi, suka ce wai Allah zai fito zai bayyana abin da Annabi ya ɓoye. Idan ka bi silsilar tarihin ka karanta abin da ya faru, me Allah ya bayyana? Shine ya bayyana cewa ya mai wahayin cewa zai auri Zainab. Abin da Allah ya bayyana kenan.
Ƙwarai. Na'am.
Kaga ayar da kanta ta yi raddin magana da suka kawo.
Sosai. Ƙwarai.
Tunda da Allah yana tsoron kowa ne ko wani abu, ba tsoron wani.
Babu. Sosai.
Da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye shine ƙaunar da yake wa Zainab. Da kaga abin da Allah zai bayyana inda ya ce mallahu mubdihi, ya yi alƙawarin zai bayyana shi, da zai bayyana cewa kana ƙaunar Zainab ne kaza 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 ka ɓoye.
Ƙwarai.
Amma da ya faɗi haka, wa takhsha an-nas Allahu haqqan takhsha, me ya bayyana? Sai ce falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha, mun aura maka ita.
Zawwajna.
Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya bayyana, wanda kuma shine abin da Annabi ke wannan. Nana Aisha radiyallahu anha bil munasaba tana cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu na wahayi, da Annabi ya ɓoye wannan ayar. Saboda kaga ai magana ce mai ƙarfi, Allah yana faɗa mai wa tubdi fi wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi.
Gaskiya ne, mu'ataba ce Allah yake mai.
Mu'ataba ce Allah ke mai, kana ɓoye abin da Allah zai bayyana shi.
Sosai.
To.
Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɓoye wani abu na wahayi ba, yadda Allah ya bashi nan haka ya kawo mana shi cikakke.
Ƙwarai.
Hadda cewa wannan ayar akwai mu'ataba shi a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bayyana ta.
Ƙwarai. Wanda kaga kuma a ɗabi'a irin ta ɗan adam bai cika yadda ya ba da labarin abin da yake shi aka zarga ba ko aka yi mu aka ma mu'ataba.
In ka ga ya bayar, to akwai wani amfani da zai samu ne a cikin wani abu.
Ƙwarai da gaske. Sai wanda Allah ya taimake shi ya ɗora shi aka riko da gaskiya ko mun ɗacin ta irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas. Kuma wannan yana ƙara nuna ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle annabin Allah ne kuma mai gaskiya ne.
Sosai. Ƙwarai.
A to kaga ayar kenan ita kanta ta riga ta bayyana.
Na'am.
Kuma ta bayyana dalilin, kamar yadda muka yi bayani a baya, dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya sanya annabi ya yi wannan saboda a lalata wannan al'adar, a kawo al'adar sahihiya. Ka taimaki dan uwanka in ka samu dan da yake buƙatar taimako, ka taimake shi, ka kuma bar shi ya ci gaba da dangantuwa ga mahaifin shi na asali, domin wannan ya fi abin alfahari a gunshi da ka zo ka liƙa shi ga gidan da ba nashi ba, da kusan kowa ya san ba gidan shi ba ne. Zai iya zuwa daga baya zama mai abun gori haka da sauransu, kuma nasaba za ta cacca kuɗi, ya dinga shiga inda bai dace ya shiga ba.
Sosai. Ƙwarai kuwa. Sosai.
A wannan kenan. Idan muka komo game da su ruwayoyin, ko mu kafin mu kai ga ruwayoyin, duk kusan wato malaman da ake da su na musulunci sun ittifaki akan wannan ruwaya bata inganta ba.
Na'am.
Al misali, za mu kawo wasu daga ciki. Misali, Imam Ibn Hajar al-Asqalani yana cewa: wa waradat atharun ukhra akhrajaha Ibn Abi Hatim والطبري ونقلها كثير من المفسرين ولا ينبغي التشاغل بها، والذي أوردته منها هو المعتمد. والحاصل أن الذي كان يخفيه النبي صلى الله عليه وسلم هو إخبار الله لو إياه أنها ستصير زوجته.
Na'am.
Ma'ana yake cewa akwai wasu ruwayoyi da yawa wanda Ibn Abi Hatim ya fitar da shi a tafsirinsa, haka na Imam Tabari ya fitar da shi a tafsirinsa, kuma da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ta nakalto ruwayoyin.
Na'am.
Sai ce kada ka wahalar da kanka ka damu da waɗannan ruwayoyin, ma'ana gaba ɗaya ba ingantattu ba ne.
Ba abin ma a waiwaye su ba ne ko a kalle su ne.
Eh, ba abin ma a waye su ba ne, ba ingantattu ba ne. Sai ke cewa abin da na ambata, wanda shine irin abin da muka ambata kenan, abin da ya faru sai shine abin da ya tabbata. Kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ke ɓoyewa a zuciyarsa shine Allah ya ba shi labarin cewa Zainab za ta zama matarka. Haka nan kaman Imam Shankiti yana cewa: kullu hadhihi riwayat allati taqul anna Zainab waqa'at fi qalbihi alayhi salatu wassalam la sihhata laha. Duk riwayoyin nan da suke magana cewa Zainab radiyallahu anha, wato santa ya darsa a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu gindin zama lokacin da ya ganta, kamar da suke cewa, ya ce duk ba wadda ta inganta. Haka nan akwai malamai da dama irin su Imam al-Qurtubi, shi ma kaga ya kawo ruwaya a tafsirinsa, amma kuma ya yi fata-fata da ita, ya wanda bata inganta ba.
Na'am. Na'am.
Irin su Ibn al-Arabi ya kawo ruwayar da har ma ya yi nakali ne daga Imam al-Juwaini, ɗaya daga cikin malamai wanda shi ya tafi akan ingancin, yana ganin kamar abin ya faru.
Na'am.
To da ya nakalin har ya kafa wata hujja da shi, da ya nakalin sai mai raddi, ya nuna cewa kwata-kwata bata inganta ba.
Na'am.
Haka nan duk malaman da ake so na zamanin nan, su Abu Zuhra, su wane ne, duk sun yi kwandam ɗin waɗannan ruwayoyi. Dai ruwayoyi ne da ba su inganta ba.
Gaskiya ne. Ai ko a hankalce maganganu ne ba su dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
Eh. Ba su dace ba gaskiya.
Ƙwarai.
A hankalce ba su dace ba.
Sosai.
Kuma wani abu a hankalce ya kamata kafin mu je ga ruwayoyin, tunda ba wai kawai malami ya zo ya ce kaza ba ne. Mu a musulunci ba haka ba ne, ba kamar sauran addinai ba ne kawai da kowane malami zai in ya sha ruwa ya ƙoshi ko ya ci ya ƙoshi kawai ya zo ya ce muku kaza kawai ku bi ba tare da kun san dalilin shi ba. Mu a musulunci duk abin da ake yi ana yin shi da hujja ne.
Gaskiya ne.
Mu ba abin malami ido rufe.
Gaskiya ne.
Za ka bi shi ne akan hujja.
Sosai. Komai ala bayyana ake.
Kuma ala bayyana ake yin shi. Kaga ka bi sauran addinai, musamman irin addinin Kiristanci haka da sauransu, za ka samu kawai rufe ido ake yi kawai a ta bin wannan, a ta bin ire-iren waɗannan malaman.
Gaskiya ne.
Za mu zo mu ga da me malaman nan suka dogara wajen cewa waɗannan ruwayan ba su inganta ba.
Na'am.
Amma kafin nan, a hankalce Idan ka duba za ka ga Zainab bintu Jahsh, kamar yadda muka ɗauko tarihinta, ta tashi a garin Makka, a garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kenan. Ba wai kuma ta tashi a garin Makka kawai ba, a'a, ta tashi a Banu Abdishams. Banu Abdishams, in ka koma tarihi yadda Qusay ibn Kilab bayan da ya karɓi garin Makka ya kakkasa garin Makka wa Qurayshawa. Kowace kabila ya bata inda ta zauna. To shi yasa ka samu galibi kabilun da suke da alaka da juna za ka samu mazaunin su kusa kusa ne.
Suna kusa da juna.
Eh, kaga Banu Abdishams wanda su ne dangin wannan baiwa Allah suka yi kawance da su, yan uwa ne ga Banu Hashim, dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
Sallam, na'am.
Dukansu kuma 'ya'yan Qusay ibn Kilab ne. So kaga me zai faru? Wajen zaman su dole ya zamo yana kusa da juna. Kaga me kenan? Akwai dai kusanci har na wurin zama tsakanin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banda kasancewar ta a garin tashi. Banda wannan kuma Zainab bintu Jahsh ya ce ga Umayma bintu Abdul Muttalib, gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Ka kuma san yadda Larabawa suke da kula da wato dangantaka da kula da sada zumunci, ba su wasa da shi.
Sosai.
Kuma musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam shi har shaida aka bai cewa yana cikin wanda suka fi kowa sada zumunci.
Kwarai, tun kafin aiko shi da annabtaka, balle yana daga cikin abin da Nana Khadija ya ta mishi shaida da shi.
Ta mai shaida da shi ce rahim, tabbas kana wato sada zumunci.
innaka latasilur
Kaga yar gwaggwan shi dole ya zama wato akwai wata alaka ya santa. Kuma in ka duba ai tarihin musulunci da farko ba a wajabta hijabi kamar yadda aka wajabta shi a wannan ba. Saboda haka duk abin da dai zai sa a ce Annabi ya taba haɗuwa da ita, ya ganta tun tana karama har ta girma, duk akwai shi. Banda wannan kuma ai Annabi ne ya nema wa Zaid ibn Haritha aurenta. Kaga wannan ma abu ne da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duk inda za
inda a ce kamar yadda suke cewa san ta din yake tuntuni, to ai tun kafin ya nema wa Zaid sai ya nema wa kanshi.
Sai nema wa kanshi.
Sosai.
Da ba wani abu ba ne ya auri yar
Musamman kuma gashi shi da yake da kusanci da ita ta jini.
Na jini sosai.
Yar goggon shi.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk bai haka ba. Sai bayan ta yi aure ne Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo kuma yana wannan ɗinta, tana budurwa.
To kaga wannan Akwai asalin rashin ladabi da rashin mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan maganar.
A leda. Sosai ma.
Wal iyazu billah, Allah ya sauke.
Amin amin. To kaga duk mai hankali, ba wai sai musulmi ba, duk mai hankali ya san cewa wannan ba haka bane, in dai dan ya so ta ne, ko kuma kamar yadda har suke siffanta ta ga yadda take da sauransu a wasu ruwayoyin. In haka ne ai ya kamata a ce tun da Annabi ya gani. Ai kama yadda kamar yadda zamu gani, hijabi ma ai ba a wajabta shi ba sai bayan aure ta.
Sosai kuwa.
Sai bayan aure ta ne Allah subhanahu wataala ya wajabta hijabi, musamman matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo ba wanda zai magana su sai bayan wato sai akwai shamaki tsakanin su. To duk wannan abu ne da zai nuna ma a hankalce kawai za gane ruwayoyin nan ba su inganta ba. Ba su inganta ba, ƙarya ce aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarya ce ake son a ɗan farawa musulunci, a muzanta wa ita wannan baiwa Allah, a kuma muzanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A dai kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai yake da wato sama, da duk duniya za a haɗu a yi ta shara, ɗau tsintsiya a yi ta shara, ana tada ƙura kawai don a ɓata sama. To za a wahala a gama wannan sharar, ƙurar ta dawo kan mutanen da suka yi wannan sharar, sama kuma ta nan tas da take.
Allahu akbar.
Duk wannan ba zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tasiri ba, kuma ba zai wato bata shi ba.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Abdulrahman. Ina ga a kafin mu shiga zuwa ambatan su waɗannan riwayoyi da bayanin raunin su, za mu ɗan dakata a nan, mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, in ya so in muka dawo sai mu ɗaura insha Allah. A masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci za mu ɗan tafi hutu na rabin lokaci, daga nan sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya. Saboda haka kada ku yi nisa, ku kasance tare da mu, ba da jimawa ba insha Allah za mu dawo.